على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A kashe wannan fanka tana kuma ba na so a kashe fanka ne. Iskar ta zai ta shiga. A ‘yan uwa gaba ɗayanku, tun daga manyan malamai da ‘yan uwa na almajirai da sauran ‘yan uwa maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To zan fara da ba da haƙuri da neman uzuri na ganin cewa abin da aka shirya asalan shine jirginmu zai sauka ƙarfe 7 na safe ne a nan Abuja. Kuma don haka aka shirya cewa nan wurin ma za a fara zuwa tun 7. Sai zama muna sauka za mu gana da waɗansu ba'arin 'yan uwa a nan filin jirgin sama, sannan sai mu wuto gaba ɗaya sai mu zo nan, sannan sai mu yi magana da mutane. Wannan sai ya zama na hakanan bai yiwu ba saboda ainihin mun rasa jirgin da zai kawo mu ƙarfe 7 ɗin. Abin da ya faru shine jirgin da ya ɗauko mu daga Tehran zuwa Doha sai ya daɗin gaske bai tashi ba, ba mu san dalili ba. Ya kamata ya tashi 10:30 na wancan na can Tehran, 10:25 ma suka ce. Kuma ya kamata ya zama ya isa Doha, ya zama mun taso kaman ƙarfe 1 na lokacin Doha ɗin, da yake duk lokacin jirgin sama akan faɗi na daidai na gari ɗin ne. To kuma ya kamata mu iso nan kaman ƙarfe 7 daidai na nan Abuja na safe. To amma sai ya zama shi jirgin da ya ɗauko mu daga Tehran sai ya daɗin gaske bai tashi ba, sai da ya wajen ƙarin wa'yansu mai wajen mintoci 40. Sannan kuma da ya zo sauka ya daɗe yana shawagi kafin ya sauka. Sai da ya sauka ya ce mai ya ba mu haƙuri saboda jinkirin da ya samu. To sai ya zama daidai wani lokacin da muka iso, jirgin da zai ɗauko mu zuwa nan Abuja ya an riga ma an rufe ƙofar shigansa. Muna nan ya tashi ba, amma ba za mu iya shiga ba. To sai ya zama na sai suka ba mu dama zaɓi guda biyu, ko dai mu jira mu kwana mu zo gobe Alhamis da safe, ko kuma akwai wani jirgi da zai tafi Accra Ghana da misalin ƙarfe 2 na dare a can, kuma zai awa 9 a sama. Sannan in ya je Accra Ghana akwai wani jirgi na Africa World Air wanda shi kuma zai iso Abuja da 12:30 na rana. Sai muka ga cewa to da a ce mu kwana mu ce sai gobe, tunda mu ma mutane alƙawari ne, gara mu bi na Accra ɗin. Sai muka bi, muka yi awa 9 a sama, muka sauka a Accra Ghana. Ya zama jirgi na ma kamar yana jiran mu ne ma za mu shiga. Muka zo aka shishshirya kamar za mu shiga jirgi, kawai sai aka ce mana jirgi ya lalace, yanzu ana gyara. Ya amma za a kawo wani jirgi daga Kumasi, shi zai kawo mu Abuja ɗin, amma zai awa 1 kafin ya zo. Dole muka sake jira, muka ga cewa kaga batun 12:30 ma ba zai yiwu ba. Sai ya zama zuwa can ko jirgin ya zo shi ya ɗauko mu ya kawo mu Abuja, muka sauka nan wajen ƙarfe 1 da kusan rabi. To abin da haka Allah ya ƙaddara, mukan ce duk abin da Allah ya ƙaddara daidai ne, amma ba mu so ya zama an sa mutane sun daɗin gaske Suna jira na wa'annan awanni ba. Mun so komai da komai da za mu iya yi ya zama kafin mu 12 rana an riga an yi, an gama, an watse. To amma dai haka Allah ya kaddara. Saboda haka muna neman afuwanku da abin da ya faru. Haka nan ba haka muka so ba, amma dai haka ne ya faru. To shikenan. Abu na biyu kuma shine mu jaddada godiyanmu na ainihin irin tururuwa da kuka yi fiye da muke tsammani na yin mana marhaba. Na mun san cewa a lokacin da muka fito daga tsare wanda aka yi mana, yanayi bai bayar da mu haɗu da mutane da yawa ba, sai ya zama mutane kalilan suka riƙa zuwa gungu-gungu, kuma inda muke taro da su bai cika ɗaukan mutane ba da yawa. Akan gayyato mutum kamar 20 ne kawai. Sai ya zama daga lokaci zuwa lokaci aka mutane suka riƙa zuwa. To kuma dai yanayi bai taɓa ba mu dama muka yi magana da al'umma kamar daidai irin wannan da muka samu din ba, saboda yanayin yadda abubuwa suka kasance. To har ya zama zuwa lokacin da Allah ya kaddara muka fita biɗan lafiya. Mun tafi da abubuwa da daman gaske wanda suke mun san cewa kiyayewan Allah ta'ala ne, wanda Allah ta'ala shi ke rayawa, shi ke kuma ba da lafiya. Banda haka ba ainihin bayan da za a ce a harbi mutane da harsasi, a bar su da a tsare su da harsashin har tsawon shekara 6, sannan kuma su fito a hana su fita har na tsawon shekara 2, sannan su kasance suna nan da harsashin kuma suna nan lafiya. Wannan nufi ne na Allah ta'ala. To mun je da abubuwa da daman gaske na batun lafiya, musamman muna batun shi harsasai ɗin nan. To amma cikin ikon Allah dai, kamar da muka mun san cewa ita malama akwai harsashi guda ɗaya nata bai fashe ba, yana nan a jikinta har yanzu, yana nan a jikinta ba a cire ba. Don harsashi wani lokacin ya samu wani wuri ya zauna, wani lokaci akan bar shi sai lokacin da ya dace ya fice. To yanzu ya dace ya ficen, amma saboda ayyuka daban-daban da aka yi mata, an ga cewa dole a jinkirta cire harsashin sai wani lokaci. A don an yi mata ayyuka, jiki ba zai iya ɗaukan aiki a ta yin masa, musamman in ana yi a ƙarƙashin anesthesia, mutum ba zai yi a ta mashi ba. To an yi mata har ayyuka kamar daban-daban wanda yake sa dole yanzu jikin dole a bar shi sai ya huta, sai bayan wata kamar 6 aƙalla kafin a sake wani aiki a jikinsa. To ni ma kazalika, ainihin ni ma da aka dudduba, alhamdulillah, aka kamar da za ɗan wani bayani lokacin maulidin Sayyida Zahara, wanda za ku gan shi a cikin bayanin da ke cewa ainihin harsasan da aka samu a jikina sai aka ga suna ta ɓacewa, har ya zama yanzu akwai guda uku a ka, akwai kuma waɗansu kamar wajen guda tara a ƙafa, akwai wajen kamar ɗan 10 kuma a ƙafa, a hannu kai zai ce a hannu da ƙafa. To amma ɗan kuci-kuci ne haka. Sai suka yi gwaje-gwaje, suka ga duk jijiyoyin da suke kai saƙo ƙwaƙwalwa suna kaiwa, kuma dai suka yi tunanin cewa cire su ma zai iya sababa wani matsala, don in ya zama harsashi ya zauna kuma bai hana jijiyoyin da ke kai saƙo aiki ba, tana iya in aka zo aka taɓa ya taɓa jijiya, musamman wanda yake kusa da ƙwaƙwalwa. Suna tunanin cewa kila cire shi ya zama ya ba da matsala, gara tun da ba a samu ya hana wani abu aiki ba, to a bar shi kawai. Musamman kuma da yake Allah ta'ala ya raba ni da guba ɗin, wanda yake da guba ɗin da aka taɓa gwadawa aka ga ya kai 144, wanda aka ce ɗan adam ya kamata ya zama nasa kar ya wuce 10, babba kenan, bai kamata ya wuce 10 a jikinsa ba. To amma ni sai da ya kai 144. Amma duk da haka nan cikin ikon Allah ana ta gwaje-gwaje, sai a gan shi ya koma 16, 15, 13, 9, wani lokaci 6. To da muka koma yanzu ya koma ina jin uku da wani ɗigo wani abu. Saboda haka ba ma bukatan damuwa sam sam, insha Allah Allah ya gusar mana da guba ɗin. Na malama kuma dama tuntun ana gwada nata ba ma guban sam sam. To shikenan, wannan dangane da ayyukan da muka lafiya da muka yi kenan. Ba mu ɗauka abin zai ɗauke mu dogon lokaci ba, amma ya ɗauki dogon lokaci. Duk malama ko makon da ya wuce nan sai da aka yi mata aiki a ido. To shine aiki na ƙarshe. Ni ma yanzu akwai wasu ayyuka da ake bukatan a yi, amma dai Mun ga gara dai wannan marhalar ne mu dawo wani lokaci bayan wani lokaci ana iya komawa. Allah da mun gode ma Allah saboda lafiyan da ya bamu, raya mun da ya yi ya da kuma lafiyan da ya bamu. Wannan yin Allah ne, don kowa ne kowa duk waɗannan ko likitocin da duk suka ga abubuwan da suka faru suna cewa wannan yin Allah ne, yin Allah ne. Al misali, dangane da ido na, ko shi wani likita da muka samu a can, wani Dr. Shu'aibi, wani ƙwararren likitan ido ne, ya ce lalle baya da za a yi ƙarfe ya huda ido mutum kuma ya gani da wannan idon. To ni ko ƙarfe ya huda idon ne, aka ciro shi aka ɗinke, kuma Allah ya bar da gani na. To wannan yin Allah ne. Sannan kuma har wala yau harsasan da ke ka, akwai wani likita da ya gani ihu ma ya ce ba yadda za a yi wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana nufin wannan yana da rai. Harsashi har guda kuci-kuci har guda 38 a kai sun watsu wasu haka rashin ƙwaƙwalwa. To ba mun mace kuke cewa wani Allah mai rayawa shine ya raya kawai, shikenan haka Allah shi ya halitta kuma yana shine mai rayawa ne. Sannan kuma muka lura bayan gudu da mun je batun lafiya ne, amma mutane sun dafifi sun ta biɗan mu akan wayansu abubuwa da daman gaske, kaɗan muka amsa don ainihin garuruwa daban-daban sun kiraye mu da mu je, amma zan faɗi wayansu abubuwa da ko bai yiwa ko ga wasu, kun ga wasu a hoto. Na farko, bayan isan mu ran Laraba, kamar rana wata yau wata wata da suka wuce, sai muka je ranar Alhamis, muka je ziyarar markadin Imam Arrahil Kuddisa Sirru. To kuma Juma'a kuma muka tafi masallacin Juma'a, har ma na ɗan yi magana, gajeruwar magana ga jama'a. Sannan kuma ranar Asabar da safe sai muka gaisa da Sayyid Qa'id, wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo yana magana kuma dangane da al'amarin Falasɗin da ma mu ma da bai banda ya ta yi ya yi kun ɗan ji wasu daga ciki. Sannan kuma rannan ne su jami'an Tehran suka karrama ni da digirin girmamawa na ranar Asabar. Da kuma suka ce irin wannan ba su saba karrama wani mutum ba su face sai an tantance, an tantance, har ma akan kada ƙuri'a ne tsakanin su manyan profesosin da suke senate a jami'a din. To amma suka abin da ya bada musu mamaki, suka ce to shi wannan ba su taɓa samun irin wani, akan sami idan an kaɗa ƙuri'a a sami kamar a ce wasu mutum kaza sun goyi baya, wasu kaza ba su goyi baya ba. In an sami majority sai a bayar. To amma wannan sai suka ce gaba ɗaya suka ce sun goyi baya. To banda wannan sai kuma karramawa malaman makarantun addini, wanda su kuma suke su a wurin suna ce mishi wani irin takadir ne da suke ba kasafai suke ma malamai ba. Amma dai wannan karan su ma suke ta jira na ma je birnin kuma za su haɗu, shi ma za su yi ƙaddamar da abin da suke ce mai girmamawa. Shi ma ainihin wannan girmamawan har na dai kamar da magana ce gaskiya wannan dai na ji na gode ne tun da kun ce kun girmama, amma na san ban cancance shi ba, ba irin wannan ba iri na ne ya kamata ya ma wannan girmama ba. Amma su suna ganin, su a ganin su kana cewa abubuwan da suka gani yanzu daga gare mu sun ga cewa an ɗabbaƙa koyarwan Imam Hussaini ne a aikace. Sun ga an yi Karbala wadda aka yi a tarihi, sai suka ga an maimaita ta, duk darasin da ke ciki, kuma sun ga irin dakewa da sumudi na 'yan uwa ya nuna irin ainihin tarbiyyan koyarwar makarantar Ahlul Bait. To mun gode da wannan takadir insha Allah. Don zai ce duk karama mu ne gaba aka yi. Tun na ce ko digirin girmama wanda aka bamu, sai da na ce ainihin wannan ba gare ne kawai ba, har ga dukkanin shuhada ne da wanda suka ba da jinainansu, da kuma dukkanin 'yan uwa da suka dake kyam akan tafarki, da kuma ma dukkanin 'yan Najeriya ma gaba ɗaya, har da ma Federal Republic of Nigeria kanta. Na ce da ma 'yan Afirka.
Hususan 'yan Afirka da suke karatu a makarantun Iran gaba ɗaya. To shi ke da girmamawa ne aka yi mana gaba ɗaya insha Allah. To sannan kuma sai mun ta gagganawa da mutane, mun yi tarurruka daban-daban daban-daban. Wasu an nuna a hotuna, wasu ma ba a sa a hotuna ba. Al misali, idan mutane sukan zo da yawa, malamai sun ta kawo ziyara. So da yawa sai wanda suka zo sai ta mun tambayoyi. Tambayoyin sukan yi kama. Kuma ni ban san ansa ba. Alal misali, akwai wani mufakkir, ba za ku sanin sai ne ana tsammanin shi mufakkir ne yana ana yawan sa shi a talabishin. An sa shi a talabishin kamar Alkautsar, yana magana da Farsi, ana sawa da ana magana, ana fassara da Larabci, ana ce mishi Rahimpur. Rahimpur wani fitaccen mufakkir ne. To shi ke ne da ya zo ya same ni, shi ina jin ban san kuma an sa hoto din a hoton, yake tambaya wai ya aka yi ne, wai ka iya samun tofiki irin wannan? Sai na ce to ai tofiki daga wajen Allah ne. Sai ya ce eh, ya san haka nan, ya san daga Allah, amma me yasa kai Allah ya baka tofiki? Na ce to ya zan yi in san me yasa Allah ya yi? Ya ce to ai shi abin da ya fahimta, wasu mutane sukan ma je nan Iran su yi karatu, amma suka koma ƙasansu sai su sabbaba mushkila. Maimakon kiran jama'a sai su tarwatsa jama'a ɗin, ko su je suna da'awan mazhaba, ko su shige rigima da waɗansu mazhabobi. Amma kai abin mamaki a lamarinku an haɗa da kowa da kowa, har ma da Kirista. To ya aka yi haka? Nace to shikenan, kamar yadda nace maka tawfiki ne daga Allah, Allah kuma shi ne abin shi yadda ya so. Ya ce to amma dai akwai wani asiri. Sai in ce to ban sani ba. So kowanne sai zo sai man wai menene asirin nasaran ku ne? Me asirinsa? To na sa akwai wani wuri da ke da kun ji na yi ɗan magana, an ɗan yanko ɗan jimla kaɗan. Sai in ce to mutane suna yawan tambaya ta me asiri in, to zan ga muku asirin. Na ce asirin shine koyarwan Imam Khomeini ne muka ɗauka muka yaɗa. Shi kenan ya kamata. To kuma akwai wasu wanda suke wani gidan talabishin wanda suke documentary game da Imam, Sahife Imam ake ce masa, sun yi interview da ni na awa 2, kuma sun sa yana nan a net ma, amma suna yin maganan su suna yi da Farsi ne, harshen Farsi ne, duk da ni ina maganan a lokacin da Ingilishi ne. To shi ma irin wannan sun ta tambayoyi game da alaƙa da Imam da kuma yadda aka ga Imam da yadda irin tasirin Imam da kuma yadda irin ya aka iya kawo al'amarin a nan, ya aka kuma iya yaɗuwa da irin wannan dogon interview da yake na san da Farsi ne, wanda suka yi Farsi za su iya fahimtarsa, amma mai yiwuwa ma za mu iya samun na harshen Larabci da na Ingilishi domin sauran mutane su duk wa'annan bayanan ne. To nake ce kusan kowane mutum sai ya zo ce min wai mai asirin nasaranku? In an ce mishi tofiki da wani Allah, eh to amma Allah din ai ba kowa ke ba tofiki ba, me asirin? Sai ce to ni dai abin da nake gani aiki ne Allah ta'ala ya so ya yi da mu. Al misali, akwai wani da muka ziyarce shi, wani malami a Laban, sai ke cewa bayan rasuwan Ayatollah Golpayegani, an ce Ayatollah Araki ne magajinsa, sai suka je su gaishe shi. To tsoho ne shi ma, sai a ransa ya ce to wannan tsoho mai za mu samu daga gare shi? To sai zuwa can shi aka ce mashi wa'annan mutanen wasu ne daga Lebanon, ba wai ya san zai wasu ba ne. Sai aka ya buɗe baki sai ce to ai Allah ta'ala ya san Yahudu za su kafa daula a Falasɗinu, kuma ba waɗanda za su iya taka musu burki in ba Shi'a ba, shi yasa ya aje Shi'a a kudancin Lebanon. To sai ya ce kaga wannan, sai na a wannan kaga wannan na ganin tsoho ne, amma kaga magana ta fita fes. To sai ce mai ina ga maka wannan ne don ka gane cewa kuma yanzu yadda cikin gajeren lokaci wannan al'amari ya bunƙasa, Allah yana nufin tabbatar da addini ne, shi yasa ya tsiro da ku. Ya san kuma da irin ku ne za a tabbatar da addinin. Na sa a maganar da ni na yan uwa a Qum, Nake ba su labari, na ce to na san ko mutum ko ya ƙi mu ko baya ƙaunar mu, na su komin ƙiyayyansa, amma da za a ce masa waɗannan ai taron matsorata ne, sai ya ce suwa suwa yi matsorata? Ko ma mai suke ce mana, ko suna ce mana 'yan Shi'a ne ko 'yan Brothers ne ko 'yan menene masu ga dama, mu dai ba su taɓa kira mu da sunan muke kiran kanmu ba. To amma da za ka ce masu waɗannan mutanen ai matsorata ne, zai ce suwa? Ya san ba matsorata ba ne. To ka kwatanta mu da waɗanda sai dai su cika ko'ina da hayaniya, ihu ko'ina, musamman a media nan, haya haya haya, amma in suka yi taro ƙadangare zai watsa su. Eh, ƙadangare ya taɓa watsa su nan da nan, ko kuma ballantana su ji daram, kowa ne zai danna a wuce. Muku sun san an ji daram, to nan ne ake nufa. Domin wasu sun gwada, sun yi daram, sun yi daram dam, sun yi daram dam dadam dam, suka gan mu daram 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 dam dam.
Ga wanda yake so da wanda baya so, yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da addini sai ga wanda yake so. In ga mutum yana mulki, ba alama ce ta Allah yana son sa ba. Wani ce muku duk wanda yake mulki Allah baya son sa ba. Don Annabi Suleiman ya mulki, kuma bawan Allah ne, annabin Allah. Akan samu wanda suke mulki mutanen kirki, ya zama sun yi adalci, ya zama kuma sanadiyan ainihin tsiransu a duniya da lahira. To kuma amma ba da yawa za ka ga mutane wanda suke da mulki kuma su kuma hanyar su ne na taɓewan duniya da lahira. Sannan kuma haka dukiya, shi ma za ka ga mai dukiya kazalik. To addini fa, shi addini da tawfiki daga wajen Allah shi ma ana ga muku wannan, domin akwai addinin da mutum zai iya yi shi ma ya ɓace, wa iyazu billah, ya zama ya yi ne domin biɗan duniya. An fahimta? To sai ya zama shi kenan duniya ne ladan wa iyazu billah. Ko kuma mutum, ko kuma ya zama yana ma'abucin addini ya zo ya juya baya, wa iyazu billah. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu dakewa. Don an samu wanda suke kan hanya suka zame, suka zo kuma suka yi ɓarna, kamar Bal'am ɗan Ba'ura da Samiri wanda suka bi Annabi Musa. Samiri wanda ya fito da Egypt, ai malami ne, ya sa ma ya iya fito musu da maraƙi.
Ɗan Ba'ura shi ma malami ne, amma sai ya zama ya haɗa kai da makiya Annabi Musa don a kawar da Annabi Musa. To amma shi ma sai ya zama ƙarshen sa kenan. Kuma irin wannan a tarihi ba zan so in faɗi sunan wasu ba, kar a ce na zage su. Amma akwai wasu a cikin tarihi, ka san wanda zaka ga cewa ainihin mutum ya taso tiren tiren ya kauce. To muna fata Allah ya tabbatar da duga digin mu. Sai na san cewa an zauna, an zauna, an zauna, an kuma sha yunwa da kishi. Mu ma kazalika tare da ku mun sha yunwa da kishi. Mu ma hakan da suna ce ma malama ga ruwa ta dan sha mai sanyi, ta ce ai bata ci komai ba, saboda ainihin ciki kada ya zo ya kulle. Mu ma haka nan muna fata kamar yadda ainihin muka daddaure muka dan sha wahala ɗin nan, muna fata Allah ta'ala ya sa wannan taro namu ya zama mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya albarkaci wannan taro namu, ya sa ainihin haɗuwanmu ya zama haɗuwa ne mai albarka, watsewanmu kuma watsewa ne na wanda ya marhama. Muna roƙon Allah ta'ala kar ya bar waninmu da zunubi, ya bar wannan wuri face ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa kuma duk wani wanda ke wata buƙata maslaha gare shi, yarda Allah da maslaha gare shi, Allah biya masa. To yanzu ku da muke ganin ku a nan cikin wannan babban zaure, don ku sani waɗanda suke waje sun fi ku yawa, wanda suke waje sun fi yawa. Mun so a ce mutanen wajen sun natsu, sun zauna kawai, har in suka fito ko da ɗaga masa hannu a yi magana ko ba a yi magana su ba, a ɗaga masa hannu. Amma an ce mana suna ji, saboda haka za mu yi fata na waje a natsu. Duk da muka zo muna tsammanin haka ne, amma sai suka shiga bin motar mu a guje. Da mutum zai tsaya inda yake, ba ya bi mota ɗin ba, Ainihin da ainihin ma sai a fito daga motan a ko da ɗaga masa hannu ai zai iya gani. Amma idan ya zama ya zumuɗi ya ɗebe shi ya bi mota ɗin. Kun san kila za ku ga wani ziyara da aka yi da muka je Mashhad, wani mutum da rawani ya yamutsa komi, wallahi ya ba mu haushi. Mutane sun taru wajen tariya, sai kawai ya zo ya daki mota ta gaban motan, wai ta tsaya mana. Sai kuma sai ya ɗare kan mota, sai ya tunkuɗo hannunsa wai zai tafi malam. To daga nan sai su kuma wanda suke kula da tsaro sai suka ɗauka ko wannan yana nufin wani abu ne, sai suka ce kawai mu tafi kawai. Sai muka tafi muka mutane hawa suka yi ta kuka, sun zo tariya ba su ga wanda za su tariyan ba. Sai daga baya aka ce mana wannan mutumin haka yake, zumuɗi ne da shi, wai yana son shek ne sosai. Ƙauna ta kai shi haka nan, ce haba don Allah, kai kuma ƙauna sai kuma ka yi wauta da rawanin ka tunjime mai ka zo ka yi wannan aiki. To ainihin mutum ɗaya na iya dagula. Muna fata ba za a sami dagula lamari ba, za a natsu. Idan mutane suka nutsu suka zauna inda suke ba su bi motan ba, za mu iya sauke gilas. Ama iya sauke gilas, kaga kenan mutane za su ga mu muna wucewa ko daga hannu ai akalla ya fi dai ba a gamu ba ko. Yawwa, muna fata, ina wannan ina magana da na waje ne, ko na ciki kam ko kenan, kuma na ciki kar a yi tururuwa wajen fita, ya zama cikin natsuwa ne za a riƙa fita a hankali a hankali. Saura kuma za mu kawo uzurinmu ga wanda muka so mu ɗan gana da su a keɓe kafin mu zo nan, hakan nan bai yiwu ba saboda yawan yadda lokaci ya ƙure. Kuma ba komi da komi ne ainihin zan iya muku bayani shi ba a zuwan mu ɗin nan. Kun ga wasu a hotuna, kun ji wasu a labaru, wani kuma ba ku ji ba. Amma sun ta ba mu gayya iri-iri, daga cikin gayyan har da taron Nisfi Sha'ban. Suka ce lallai suna buƙata in kasance a Nisfi Sha'ban don ana taron kimanin miliyan 4 a yi masu rumfuna a wani mahallin da ake ce ma Jamkaran. Kuma lallai sukan bukaci a sami manyan baki. Wannan karon suna son ya zama ni ne wannan bakon. Na ce to gaskiya ni ma dai ina son in yi Nisfi Sha'ban a gida ne, don ni ma mun Nisfi Sha'ban na da muhimmanci a gare ni. Saboda haka ban so ma ko Rajab bai kama ni a can ba, amma kuma dai haka ne ya auku. Saboda haka dai na baro wannan, banda masu kira su ma daga in su garuruwa duk muka ce musu su yi haƙuri. Saboda haka mu ma nan dole haƙuri za mu yi ta ba mutane saboda sun zo kila muradi bai biya ba, amma alhamdulillah Allah ba da ladan zuwa din, kuma Allah ta'ala ya sa a koma gidaje lafiya. Kuma Allah haɗa fuskokinmu kamar yadda tara fuskokinmu a nan, ya tara fuskokinmu a gidan rahama tare da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Ba zan yanke magana ba face na gaya muku ainihin na magana dangane da irin kamar irin sadaukarwa da 'yan uwanmu ke yi a Falasɗinu, musamman a Gaza, wanda yau duk waɗannan mutane an dira masu ran Lahadi, mu muka tafi, ko in ce ran Litinin, mu muka tafi ranar Laraba, kamar an fara harbin su da kwana 3 muka je. To har yanzu kuma abin da ake kenan, har yanzu kuma barazana bai kare ba, ana kashe su da dubbai. Yanzu dubbai ana kiyasta shi da sama da 30,000, kuma ba a san lokacin da zai kare ba. Kuma hakisa ne ba ji ba gani. Har ma lokacin da na je Jamkaran, wani mun haɗu da wasu Falasɗina sun zo Jamkaran da muka gaisa, sai nake ce masu, nake masu, sai wai suna man wai ta'aziyya ya wai shuhada ɗin wai 'ya'yanmu. Sai nace haba, mu ne za a yi mashi ta'aziyya, alhali ku iyalai ne ake sharewa gaba ɗaya. Kaga iyalai mutum 20 da an kai duk an kashe kowa da kowa, ko mutum 10 an kashe kowa da kowa, da uwa da uba da 'ya'ya da jikoki duk gaba ɗaya an share. To sai ɗayan ga sai ce musu, ai ya ce bani ai a gidansu an kashe mutum 100, mutum 100 a gidansu. Ta yi wanda suke kila uban kaka ɗaya ko kaka ɗaya, mutum 100. To na ce to ai kawo ko ne abin ai muku ta'aziyya. Kuma har wala a cikin abin da ke ce musu, lokacin da muke tunanin abin da ya faru samu da mu, muna tunanin abin da ya sami iyalan gidan annabi ne. Wannan ya sa muke ganin abin da ya same mu ƙarami ne, bai kai bakin komi ba akan irin abin da aka yi ma iyalan gidan annabi. Saboda haka wannan ma yakan kwantar mana da hankali. A wani wuri nake ba su misali da cewa ni a bisa gaskiya ma duk da na san na yi kukan shahadan waɗanda suka yi shahada, amma musamman na 'ya'yana, amma ban koka a ganin idon wani ba. Sai ran da Mai ta'aziyya ya zo yana waƙa ya faɗi mazlumiyan Imam Hussein, sannan sai hawaye gangaro mani, sai na kuka dangane da wannan. Saboda haka ainihin mazlumiyan iyalan gidan Annabi shi ya mai da komi da yake samu na mu ƙarami. Kuma mazlumiyan da ake ma 'yan uwanmu na Palestine, musamman na Gaza, da ma wanda ake mana 'yan Syria da Lebanon da Iraq da kuma Yaman yanzu, wanda ita ce kawai ƙasar da ta fito fili da hukuma da jama'a ta taimaka ma Palestine. To kuma ya kamata mu ɗauki unsi da wannan. Waɗanda suke wannan barna, wallahi in za su sami iko akan wasu ba 'yan Palestine ba, abin da za su yi masu kenan. Duk musulmin da suka samu, inda za a ce suna da iko, za su iya kawar da dukkanin Misrawa da duk mutanen Afirka ta Arewa da duk mutanen Afirka ta Yamma, kai da duk Larabawa da duk ma musulmi, in dai san za su sami iko, saboda kisa ne suka nuna hanyarsu. Kuma waɗanda suke kwaikwayonsu, 'yan kwaikwayon da ke kwaikwayonsu, su ma abin da suke nuna musu kenan, ku yi kisa ne, ku yi kisa ne, sai ku kawar. To wannan sadaukarwa ba zai tafi kawai ba. Muna ganin alamomi ne na bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami mafita. Allah ya gaggauta bayyanansa. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu sabati, ya tabbatar da mu, ya haɗa fuskokinmu a gidan rahama. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum.